Ku ji cewa wata kotu ta yi umarni da a kamo wani lauya nan take bayan da shekaru 4 kenan ake zargin ya haɗi ɗaya kuɗin wani client, kuma duk neman da za a yi masa an yi, amma da dukkan alamu malam lauya ya haɗi irin tatarwaɗa. Muna tafa da yadda hukumar Hizba ta cika hannu da wasu matasa 'yan bana bakwai da suka shirya irin taron nan na uwa ba kwaɓa, har ma dai a bidiyon an jiyo su suna cewar suna gayyatar mai ɗungurungum a hukumar ta Hizba. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau yadda wasu jami'an sintiri 'yan ƙasa na gari suka cika hannu da wasu matasa a unguwar Gandun Albasa da ake zargin suna maye fake da agana wajen sabunta matattun dabbobi su kuma gyara don amfanin yau da gobe. Sai dai a lokacin da jami'an 'yan sintirin suka yi alaragab da waɗannan matasa, nan dai ido ya fara raina fata. Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Kwamandan Bijilanti na Gandun Albasa Fadili Yunusa ya ce sun same su a bolar Gandun Albasa kusa da gidan Barista Dalha lokacin da suke tsaka da soyan mushen. Daga bisani ne kuma 'yan bijilantin suka mika su ga hannun hukumar Hizba ta karamar hukumar Birni. A cewar matasan, a yau fa ba azumi suke ba, sai dai mutum ɗaya daga cikinsu ne kawai yake azumin. Sannan kuma wannan ne karan farko da suka tsinto naman mushen suna soyawa domin su yi buɗe baki da shi.
An gan mu ne a bola muna soya mushe da azumi.
Ku kuma ne za a kamo a bola?
Mu shida.
Duk ba ku azumin gaba ɗaya ku shida?
Eh.
Waye ce ku yanka mushen a cikin kuwa yanka?
Ni ne na yanka.
Ka san mushe ne ka yanka?
Eh.
Yau azumi yau aka yi gaba ɗaya?
19.
Ka san cin mushe halal ne ko haram?
Eh, haram.
Wannan karo ne kenan kana cin mushe nawa kenan?
Uku. Kaza ce. Bilwanas.
Aliyu Bala, wallahi ni yau ne kawai na yau din ma ban ci ba ne an sha ruwa.
Kana azumin ne kai?
Eh.
Amma za ka buɗe baki da mushe? Baka san rabin cin mushe ba?
Na sani.
A nasa ɓangaren, kwamandan Hizba na karamar hukumar Birni, Malam Tanko Hamidan Alasaka ya ce za a gayyato iyayen yaran domin akwai sakacin iyaye a cikin lamarin.
Wayannan yara mun karɓe su gasu a hannunmu, za kuma kira iyayensu, za mu haɗu mu tabbatar cewa yaran nan sun samu tarbiyya, musamman su bambance halal da haram, bambance abin da Allah ya ce a ci da abin da Allah ya ce ka a ci, haramun na cin mushi. Hakika yana yara akwai karanci na sani a tare da su da suka ci kuma ya iyaye. Allah ka shirya mana dukkanin zuri'an mu, Allah kuma ka ceci ƴaƴanmu da ƙannanmu da dukkanin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kwamandan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da sa ido akan tarbiyyar 'ya'yansu tare da tsayuwa kan ganin sun samu ilimin addini da na zamani.
To Indo, idan fa dama baki manta ba, shi kwaɗayi mabuɗin wahala. Yanzu kuwa sai kotun majistirar da ke Noman Land, kotun mai shari'a Halima Wali, inda a yau kotun ta umarni da a kamo wani lauya Barista Musa Abubakar biyo bayan kin mutunta kiran da kotu ta yi masa. Haka zalika kuma kotun ta bayyana cewa waɗanda suka karɓe shi beli dole ne su bayyana a kotun ranar 30 ga wannan wata da muke ciki domin dai su amsa tambayoyin dalilin da ya hana bayyana sa kotun. Wannan dai na zuwa ne yayin da wani mutum mai suna Isham Awalu ya ƙarasa a kotun, inda ya bayyana cewa sun yi wata mu'amala ta sayan fili a inda ya ɗauki kuɗinsa sama da naira miliyan 13 ya ba wa Barista Musa Abubakar. Amma abin mamaki, maganar yau daban ta gobe daban, daga ƙarshe ma Barista Musa ya daina ɗaukar wayarsa. Kai ƙaruwar lahi ma a cewar Isham Awalu, duk irin uzuri da kuma kawaicin da zai masa abu dai ya gaba mai ƙarewa ba ne, wayarsa kuma ya daina ɗauka. Don haka ne ma ya gaba shi da wani zaɓi illa ya ƙara a kotun domin dai kotu ta bi masa haƙƙinsa. Sai dai a wancan zama da ya gabata, wasu mutum biyu sun bayyana a kotun inda suke shaida a kotun cewa shi Barista Musa Abubakar ba shi da lafiya, don haka ne ma suke roƙon da kotu ta ba da wata ranar, wanda a yau kuma aka saka. Sai dai abin mamaki, a yau din ma Barista Musa Abubakar bai zo kotun ba, da shi Isham ke zargin ya haɗe masa naira miliyan 13 da 'yan ɗoriya, kuɗin da ya bashi domin ya saya masa fili. Babu fili, ko takardar tsire ma babu, kuɗi kuma sun ƙi fitowa. Mai shari'a Halima Wali nan take dai ta umarni da 'yan sanda su kamo shi Barista Musa Abubakar biyo bayan waɗannan zarge-zarge da ake masa na cinye kuɗin client naira miliyan 13 da ɗoriya.
Sunana Isham Awolu Yusuf, ni ne nake karar Barista Musa akan kuɗina da na bashi A matsayin zai sai min fili, bai siya ba kuma bai dawo min da kuɗin ba. Kuɗin miliyan 14 da rabi ne. Fili muka ya je nuna min, muka yi ciniki za a siyan min, na sa masa kuɗi. To kuma bayan na sa mai kuɗi bai bani takardun filin ba. Da na matsa ya bani takardun fili sai na daina ganin sa, ya daina ɗaga wayata. Wannan kotu ta biyar kenan aka mu. An kai mu kotu ƙwaya ɗaya ɗaya guda biyar. Duk inda aka kai mu sai saboda da sanayya ko dan shi lauya ne an ki tsayawa a yi kes ɗin, sai a ce sai alƙalan su ce ba za su yi kes ɗin ba. Ita wannan kotun da muka zo dai ran farko da muka zo an ce ba shi da lafiya, sai ta ce ba ta yadda ba a kawo shi yau Litinin. To yau ɗin kuma ba a kawo shi ba, wanda ya belin nasa ma bai zo ba, shi ma lauyan nasa bai zo ba. Eh, na ji daɗi da na ga saboda duk kotunan da ake zuwa wannan ce ma nake ɗan ganin za ta iya yi min adalci.
Abin dai sauraro zuwa waccan rana domin dai jin yadda lamarin zai kasance. Yanzu kuwa sai hukumar Hizba, wanda a yammacin yau ne hukumar ke bayyana yadda ta cika hannu da wasu 'yan bana bakwai da ta ce ya zama dole su yi hakan, musamman ma dai la'akari da salon irin taɓara da kuma rashin ta idan da waɗannan matasa suka nuna. Muƙaddashin shugaban hukumar ya bayyana cewa waɗannan matasa saboda tsananin rashin ta ido da rashin mafaɗi an gano su a wani faifan bidiyo a can yankin Dala suna gayyatar 'yan uwansu 'yan hansin da cewa za su haɗa bikin birthday, kuma wata shegantaka ma har da gayyatar babban kwamanda na hukumar ta Hizba. Dalilin kenan da ya ce Hizba ba ta ga ta zama ba sai da ta kwamuso waɗannan marasa kunya. To sai dai fa bayan zuwansa Hizban ne waɗannan matasa sun yi mi'ara koma baya suna masu cewa sun tuba ba za su ƙara ba.
Muna neman alfarma a yafe mana, mun yi kuskure, mun yi kuma babbar ta'asar da ba za mu iya goge ta ba, sai dai a yafe mana. Muna neman alfarma a yafe mana. In Allah da ba za mu ƙara ba. Mun yi bidiyo akan abin da bai dace ba. Ni na ce abokina zai birthday, muna gayyatar Hizba, muna gayyatar kowa har da wanda bai kamata mu faɗa ba mun faɗa. Muna neman a yafe mana. Ma alƙawari bidiyo ma ba zan ƙara ba ni dai daga ni. Na alƙawari daga yau albarkacin wannan wata mai albarka, na alƙawari Dauda ma in na ƙara dokoncin da ya kamata a mun na ɗauka da kaina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah mun san mun yi laifi, dan Allah manya a taimaka a yafe mana. Mun yi bidiyo ne akan yana cewa zan yi birthday, dan Allah a yafe mana, wallahi ba mu taɓa yin bidiyo makamancin haka ba. Dan Allah muna neman afuwa, dan Allah yafe mana.
Tabbas mun yi kuskure, mun yi kuskure a rayuwa, amma ba za mu ƙara ba in Allah ya yarda.
Muƙaddashin babban kwamandan Hizbar, Ustaz Mujahideen Abubakar, ya bayyana cewar idan Allah ya so za su ja musu kunne.
Mun takaici abin haushi wasu matasa wanda shekarunsu bai kai ya kawo ba, akwai Umar ya shekara 19, akwai Musa Alhassan shekara 18, inda wasu 'yan daudu ne har suke kiran 'yan uwansu 'yan daudu inda za a raka shi a yi ta'asa bayan sallah, wai za shi birthday irin ake so a zo a yi rashin mutunci a yi abin da bai kamata ba, ake kiransu da ko ina suke sau da sallah za a yi rashin mutunci na 'yan daudu, a yi tsiya a yi iri iri, wanda suke kiran kowa da kowa da rashin kirki ma da rashin kunya, har Hizba suke kira da shugabancinta, wanda a tuni muka sa kwamandan da ya je mana ram da su, wanda suka shigo hannu suke ta ba da haƙuri, suke nadama, suke alkawarin sun daina. Da muka duba ma sai muka ga abin addinin ma ba sani ba, addinin ma ba san komai akai ba, menene ma rayuwar ma ba sani ba, wata sana'a kyakkyawa ma babu, wani abin da zaka shige musu gama a taimaka musu ma babu. To alhamdulillah yanzu mun zan da su a Hisba, za mu ci gaba da kula da su, a koya musu addini, san sallah, san mutunci, samu abin da za su yi wanda za zama yara nagartattu, saboda waɗannan yara ma ka je kai su ma kotu a je a kulle su, ƙara barandawa ke ce.
To masu iya magana dama dai kan ce baki shi ke yanka wuya. Muna da Hizbar har yanzu, wanda a nan kuma muleƙa ta can ƙaramar hukumar Jibiyan jihar Katsina, a inda a nan ma dai Hizbar ce ke bayyana yadda ta cafke wani matashi da ake zargi da ƙunduma abin tsiya. Hukumar ta Hizba ta bayyana cewa wannan matashi ya zo hannunsu ne bayan da ta tabbata ya haike wa mahaifiyar abokinsa, wanda maganan nan da ake fa tuni ma dai juna biyu ya faru na sama da watanni 5. Hukumar ta Hizba ta bayyana cewa ta samu nasarar kamo wannan matashi ne da taimakon zakakuran jami'anta irin su OC Aminu Bala, wanda suka cafko shi Ali Mustapha, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba ya yi musu duk irin bayanan da ya kamata ya musu akan wannan ta'asa da ya kuntaka, wanda nan gaba kaɗan za su miƙa shi gaban kotu domin da ya yi bayanin da ya dace a wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Hafsatu Ahmad Ɗandago, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.